Kuma da baka ji ko? Ni wa ƙyale ni.
Cakwakiyar makaranta. Cakwakiyar makaranta. Cakwakiyar makaranta.
Yanzu kaga Ahmad, ɗin nasihun da nake maka, Allah ya taimake ni ka mai da hankali akan karatunka.
Wallahi ko ƴar kaka, ina jin daɗin nasihun nan da kike yi. Shi yasa ni yanzu ba abin da nake focusing da shi irin mai da hankali akan karatu.
Kai dan kurma, wai shi wancan zan alƙoƙin ɗan shege, kullum ina ganin shi da wacce a ƙararrawar yarinya. Dan uwar shi wai ke mata wallahi.
Kace?
Wancan zan alƙoƙin ɗan iska, ina ganin shi da wata ƴar ƙararrawar yarinya ƴar cakwaikwaya, wai yake mata?
Waccan yarinyar ba ta jin magana.
Wacce cakwaikwaya jibi
A cikin aji ta yi min rashin kunya wannan yarinyar, na ci in buge ta, na rantse da Allah.
Wani yarinya da ta kule ɗan cakwaikwaya da ita fa.
Magana gare ta kamar tsohon mutum, na rantse da Allah tana da shekaru akan ta.
A to aljana ce wannan ƴan mutsala ne.
Ga su nan, ga su nan. Tare su ba su.
Kai kai, tsaya da Allah. Na gaji da ina ta ganin ku da wannan ƴar cakurkuya yarinya, yarinya ɗan mutsula. Alƙur'an wa kake mata wannan? Dukkan shi aka yi ta.
Kamar ya baka ji zan malam, karatu muke yi, ba makaranta bace aka turo mu.
Sarkin mutane baki. Wannan yarinya in ba zuwa kace kana wani abun ba, na rantse da Allah ba za ka yi ba abin da zai ba.
Ke ba dukkan shi aka yi ki kina bibiye ma wannan zankalin kina bishi.
Sai aji.
Kai zo.
Na rantse da Allah ba inda.
Ga.
Wallahi sai ka faɗa mana abin da kuke tsakanin ku da yarinyar nan.
Dakata malam, ni iyayena tarbiyya suka kawo ni makaranta. Baka isa ka ɓata min suna ba, ni iyaka ta da su in musu nasiha. Iyaka ta da su in musu nasiha. Kuma ni duk a makarantar nan ba za ka ce ga abokin faɗa ba ko tsiya ba.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi, kamar ki ƴar ƙaramin yarinya kike a wannan aljana ce.
Ai baka ji.
Labarin zance ka ji zance yadda ka san ana mata kamar yadda wahayin zance ake miki ke a wannan yarinya. Na yadda da magana kaɗan kurma.
Ka yadda ko?
Na yadda wallahi.
Shekaru gare ta akan tana rantse da Allah.
Kai, wannan yarinya haka kike dama?
A Dija, za ki cikin wannan ita ce dama sabuwar ɗalibar da to yau ba kawai ki ce? Dan zo ki ji ma.
Cakwakiyar makaranta.
Ke matsala gare ki da cikin ita kawai ba wani matsala, kin gane? Ba ruwana da wani ustazancin ta, kawai ki gane ita ko da ƙwayan magani ne sai in sa mata.
Amma dai wallahi wannan da kake gani ustaziya ce da kake gani, ba abin da ya dame ta, wannan harkar ma bata san ta ba.
Kin san dai zan iya ko da ƙwayan magani ne zan ɗan jona mata. Ke ma fa lokacin da kina sabuwar ɗaliba ba abin da ya faru ba kenan.
Na ji.
To ya aka yi, za ki kai ita?
Cakwakiyar makaranta.
Kudi kenan.
Eh, lafiya lo. Me kuke yi nan? Ba an fara jarabawan maths ba? Ko ba fara ba ne?
Sa wannan malamin ne mai dan cyber.
Wani malami?
Mutum ya mai wasan shi.
Wannan mai yin maths ɗin dai ne.
Maths teacher sir. Maths teacher sir.
Okay, Uncle AA kenan.
Yes sir.
Uncle Aminu AA. So what happened?
Shi ne ana mu shiga class sir.
Bai bar ku shiga class ba.
Yes sir.
Haka nan ne bai bar ku ba ko dai kun zo latti?
Yes sir.
Kun zo kan lokaci ya hana ku shiga ko kun zo latti? Kun ga irin abin da ake gaya muku ko? Kun ga yanzu akwai ɗaliban da suke cikin makarantar nan since before 7:30 suna nan, sun shiga sun zauna kafin ma a fara raba fefa, duk suna can suna jaraba. Amma kun zo nan kun tsaya kuna wasa kuna dariya wai ana maths. To ya za a yi ku iya ma ku iya wannan kuna science student? Kun ga kuran nan na gan ku kuna cewa jarabawan physics ya maku wahala, waye ban koya muku kaza, ban koya muku kaza ba. Yau kuma ga maths shi ma haka, kuma wai science student kenan. Haka kuke son ku yi science din? Ba maths ba English, a haka kuke son ku yi science? Wallahi ya kamata ku shiga shaitayin ku san abin da kuke yi.
Okay sir.
Ku san abin da kuke yi.
Okay sir.
Kun ga wa'annan da kuke gani mata ne.
Su wani zai zo ya aure su, mai kuɗi ma zai zo ya aure su, duk wani wahalar rayuwar nan yana iya ɗauke masu. Kuwa zai zo ya aure ku ya ɗauke maku wahalan ku. Ku da kuke maza, ku nake ƙara daddada mawa ku san abin da kuke yi. Ku san abin da kuke yi. Kuna ji na?
Okay, sir.
Yanzu abin da zai faru, zan je in same shi, zan mai magana, insha Allah zai bar ku shiga, amma in kun shiga jarabawa ku yi abin da ya kamata kuma ku fito. Saboda kun san time ɗin bai da yawa, ko an baka full time maths ma baka iya gama abin da kake, bari a ce an baka short time. Kuna ji?
Okay, sir.
Yanzu ku je ku jira ni bakin ajin, zan dawo in mai magana.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Okay.
Shin ka gaji da siyan datar da take karewa da wuri ko kuma datar da ba ta yi ma amfani a lokacin da kake buƙata?
A nan ne Anam Data ta zo muku da mafita.
A Anam Data za ku iya samun data mai sauƙi, mai arha, mai kuma inganci.
Data MTN,
Airtel,
Nine Mobile
da kuma Glo. A Anam Data babu jinkiri, babu yaudara, ba kuma ɓata lokaci.
Muna sai da airtime da kuma data reselling da kuma sauran kayayyakin aikin digital.
Al'umma da yawa sun amfana da Anam Data, kai ma za ka iya amfana.
Tuntuɓi Anam Data yanzu ka more data ba tare da damuwa ba.
Anam Data, ingantacciya, amintacciya kuma sahihiyar data mai inganci. Anam Data shine zaɓinmu kuma zaɓin kowa da kowa. Anam Data.
Ah, Fisat.
Malam.
Ki tafi gida ba dama?
Wallahi ƙawata Farida nake jira ta zo mu tafi gidan tare.
Cakwakiyar makaranta.
Daman akwai maganar da nake so mu tattauna da ni da ke mai matuƙar muhimmanci, amma ina so daga ni sai ke. Don haka ina so yanzu idan an tashi ki same ni ofis.
Ai kaga tare muke tafiya, kuma idan ta je gida aka tambaye ta ina ina me za ta ce ma iyayen namu?
A'a, kada ki damu. Ki bari idan aka tashi mun kai ki har gida da kankin kaina. Don haka duk yanda zaki ki san yanda zaki ki kaɗa ta, saboda maganar da za mu yi tsakanin ni da ke tana da muhimmanci. Don haka yanzu zan je ofis, ki same ni ofis yanzu yanzu nan.
To yanzu bara in je in same ta in san da zan in kaɗa ta gaba ta fara tafiya, daga nan sai in zo ofis.
Yau yau yanzu yanzu nan zan jira ki a ofis.
Mai hali guda ɗaya.
To shikenan.
Cakwakiya, oh, cakwakiyar makaranta.
Ke malam ne wai in same shi ofis, maza maza mu tafi. Maza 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 maza.
Yanzu haka
abin ya mun yawa na rantsi da Allah.
Ka ji ɗan shegiyan daƙiƙin ɗan daudin nan ko ɗan shegiya. Kai kai tsinan ne, dama neman ka nake a fararre wanda Allah ya magana a Alƙur'ani ɗan lafi kusa.
Wa
Kai siddiƙin ƙato da kai.
Ai abun ba ɗaya ba ne wallahi. Buɗe irin ka da kyau kalla, san talele budurwa ce wallahi, ba illa ta nama.
Kai nan ni ka kai nan waye kai? Kai kana nufin kai mace ne kenan?
Warai da gaske. Me irin kai nuna?
Kai ba ka duba miro ne wai kai?
Wa ni da ita mutu ka raba.
Wai kai ka cikin muka tawa.
Wa
Kai namiji ne wa kai ba?
A'a, wallahi abun ba ɗaya ba ne.
Wannan karɓi da shi.
Idan ka dai ka duba.
Wulakantacce ne, Allah ya riga ya tsine mishi wannan, ƙyale shi.
Wulakantattu dai.
Kai ka tsaya ne maka kai.
Waya da tabawa kai ƙara taɓa ni.
Kan ƙara taɓa
ni bura uba wallahi tallahi da
To bari ka jin gama wannan yare da kuke tare da ita. Ita wannan yarinyar karatu take yi. Daga nan tana matsinannu watsatsu irin ku wa'azi su shiryu. Ita ba ya iska bace, taɓaɓɓa bace ba.
Allah.
Ina gaya ma ne.
Ka saka fara maka kanka kai wa'azin da.
In ware maka kaina.
Aka san uwar abin da kake tafkawa ke wuce mu je ƙawata.
Ƙawarka?
Ce muku ina cacar baki da kai.
Ƙawarka? Kai. Yalla duniya. Duniya akwai binalu. Kai.
Na rabu da shi yarinya Allah.
Wai shi wancan bai gane wai shi katon banza ba ne wai baki.
Ya akwai matsala fa.
Ya aka yi?
A rantsi da Allah ciki na ba komai.
Ai kai mu Allah da an ware magana kace kana da yunwa.
Kace
Ina da 2000 mu je in sai ma abinci.
Magana ta ƙare. Abin da za a yi.
Eh, ai na san matsalar ka, sai mu tafi. Mu tafi. Wai shi wancan kullum haka yake da hannu. Wai shi wancan kullum eh wani haka yake da hannu. Yana ta haka da hannu. Allah da yake.
Shin ka gaji da siyan datar da take karewa da wuri ko kuma datar da ba ta yi ma amfani a lokacin da kake buƙata?
A nan ne Anam Data ta zo muku da mafita.
A Anam Data za ku iya samun data mai sauƙi, mai arha, mai kuma inganci.
Data MTN,
Airtel,
Nine Mobile
da kuma Glo. A Anam Data babu jinkiri, babu yaudara, Ba kuma ɓata lokaci.
Muna sai da airtime da kuma data reselling da kuma sauran kayayyakin aikin digital.
Al'umma da yawa sun amfana da Anam Data, kai ma za ka iya amfana.
Tuntuɓi Anam Data yanzu ka more data ba tare da damuwa ba.
Anam Data, ingantacciya, amintacciya kuma sahihiyar data mai inganci. Anam Data shine zaɓinmu kuma zaɓin kowa da kowa. Anam Data.